Babu shakka, sababi na farko daga cikin sabubban gurɓacewar tarbiyya su ne samuwar gwamnatoci ba na Allah ba a ƙasa. Domin waɗannan irin gwamnatocin ba ruwansu da zina, za su halatta ta. Ba ruwansu da shan giya, za su halatta ta. Duk wata ɓarna da za ta faru wadda za ta rugurguza tarbiyya, za su ba da izini, za su ba da lasisi, za su ba da ainihin takardar da za a nuna cewa gwamnati ta yadda a yi wannan ɓarnar. Yanzu duk wani hotel da kika kewaya ke gan shi a cikin Sabon Gari, ko duk wani gidan karuwai da ke gani, ko duk wata wurin barna da ke gani, in kika taba su za su ce suna da certificate of CFO ko suna da certificate of permission, ma'ana suna da takarda wadda suka tafi corporate affairs, hukuma ta ba su izini akan su zo su buɗe gida su rinka ɗiban 'yan mata ana zina da su. Hukuma ce ta ba da izini. In kika shiga hotel ɗin, a tun a reception, wato a wurin da za a tarbe ki, sai ki ga takardar izinin, gashi nan, gwamnati ta ba su izini su tara karuwai a izini da su, gwamnati ta ba su izini su siyar da giya, gwamnati ta ba su izini a yi caca. Me yasa? Saboda gwamnatin ba ruwanta da Allah, gwamnatin ba ruwanta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gwamnatin babu ruwanta da mutanen kirki waɗanda suka ginu a bisa tarbiyya. To, abu na farko kenan.